Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 16 na marubuciya Maryam Annur wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɓangaren su Aliyu da uwar bebinsa kuwa, tunda Aisha ta fita yake ta ƙwala mata kira ta ƙi dawowa, ya ƙudure sai ya koya mata hankali. Dan ya lura ta fara raina shi, dan kawai ya sake mata ne shi yasa take tunanin za ta iya yin komai. Ƙofa ya ja sannan ya tayi tare da shiga kicin domin haɗa ma Husna ko indomi ce, tunda Aisha ta ce ba za ta dafa wani abincin ba. Gashi kuma ita Husna ta sa shi a gaba sai kuka take, wai shi ya dafa ko ɗansa ya mutu da yunwa. Yana cikin kicin ɗin ko gas bai iya kunna ba suka ji ana ƙwanƙwasawa. Dan haka ya bar abin da yake ya fita falon tare da buɗe ƙofar. Tare da buɗe ƙofar. Da baƙin ciki ya fita. Nan suka fara gaisawa, abokan shi ne waɗanda suka daɗe ba su haɗu ba. Sannan ba su samu damar zuwa aurensa ba na biyu, shi yasa suka sa rana don zuwa har gidan don goge laifinsu. Wanda kuma ya zo daidai kan wannan murnar da yake ciki. Nan suka cika falon da hayaniya wanda ya sa Husna shiga ɗaki ta bar su bayan ta gaishe su. Ko da ta shiga ciki, lambar Lubna ta fara kira don ita take son fara faɗa ma wannan albishir. Amma sai dai lambar ba ta shiga, wanda ta rasa dalili. Kar dai Lubna da gaske take da ta ce min za ta tafi Dubai. Dama da gaske take? Tana cikin wannan tunanin ta ji an turo ƙofa tare da shigowa. Aliyu ne ya shiga tare da rufe ƙofar. Sannan ya taka zuwa inda take fara magana. Yana faɗin, ya jikin naki? Da sauƙi yanzu tunda har ciwon kan ma ya sake ni. Yauwa, tunda kin samu lafiya yanzu dan Allah ina son ki fito ki haɗa ma baƙi na abin sha da abinci, kin ji? Cap, girki fa kake nufi? Gaskiya ba zan iya ba. Ko ka manta ba ni da lafiya ne? Ba yanzu kika ce min kin samu lafiya ba? Eh, na samu lafiya amma ba ta girki ba. Ha kawai kake son na ƙara tayar da ciwo na? Gaskiya ba zan iya ba. Anty Aisha ta dafa mana, na ga ita lafiyar ta kalau. Kuma ba wani aiki ta yi ba. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya kaɗa kai, sannan ya fita daga ɗakin ba tare da ya ce mata uffam ba. Kicin ya shiga tare da ɗauko tire ya ajiye kan tebur, ya buɗe firij tare da ɗauko ruwa, sai kek da kuma biskit duk ya haɗa a tire ɗaya ya fito falo da shi. Suna ganin sa da tire suka sa mishi ihu, wai ga mijinta ce, shi yake saukar baƙi, ba matar gida ba. Da za ka buɗe zuciya Aliyu a lokacin da suke faɗan wannan abun, saboda tsabar baƙin ciki da za su gane ba tsokanar shi suke ba. Takaici ne da haushi abu 10 da 20. Wai shi da yake miji, shi ake cewa mijinta ce bawan mata. Sosai ya ƙoƙarin danne ɓacin ransa tare da cewa, no, ba haka ba ne. Madam ba ta da lafiya, tana buƙatar hutu. Ba mu daɗe ma da dawowa daga asibiti ba. Him, me yake damunta haka ne? Hamza ɗaya daga cikin abokansa ya faɗa tare da yi ma Aliyu wani kallo wanda su kaɗai suka san ma'anar shi. Kai da Allah kar ka cinye ni. Abinda kuke tunani ne. Nan suka ƙarasa mishi ihu tare da tafawa dan abokai ne dama tun na yarinta wanda sun saba wasa. Nan suka ci gaba da hira. Ba su daɗe ba suka ce za su koma, wanda Aliyu ya ce su tsaya su ci abinci tukunna, amma suka ƙi, wai akwai inda za su shiga, in sun samu lokaci za su ƙara dawowa. Daga haka ya raka su har wajen mota suka tafi. Har sai da ya koma ciki, amma sai ya lura da motar Hajiya wanda sosai ya mamakin yaushe suka iso. Daga haka ya kama hanyar ɓangaren Aisha don ya san can Hajiya take. Ko da ya iso faɗin gani ya buɗe yake, wanda babu ɓata lokaci ya shiga ciki tare da sallama a bakin shi. Tarar da su ya suna zaune a ƙasan kafet, ga abinci nan a gaban su. Wato tuwon da Husna ta ce ba za ta ci ba shine Aisha ta ɗumama musu, ta kawo musu suke ci, wanda tare ma suke ci. A hankali ya taka ya shigo falon tare da zama ƙasan kafet ya soma gaida Hajiya, yayin da Hamida ta gaida shi.
Bayan sun gaisa ne Aisha ta tayi tare da nufa kicin don zuba mishi abincin shi ma. Amma sai ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "A kar ki zuba min, a ƙoshe nake. Yanzu na ci snacks." Ok kawai ta ce mushi. Daga haka ta zauna suka ci gaba da cin abincinsu. Shi kuma yana yi ma Hajiya hira. Har suka gama, Aisha da Hamida suka gyara wajen. Ina kuma 'yar sarkin, watan ta fi ƙarfin zuwa ta gaishe ni ko? Ko ni take jira na je wurinta? A Hajiya, ba haka ba ne, ba ta jin daɗi ne shi yasa, kuma ma bata san kin zo ba. Ai da ta zo ta gaida ki. Ka ce haka. Wato ga 'yar gwal ba ta da lafiya shi yasa bata zo gaida ni ba. To bari ni na je sai na gaida ta tunda ni lafiya ta ƙalau. Hajiya ta faɗa tare da tashi don zuwa gaida Husna. Da sauri Aliyu ya miƙe tare da kama hannunta. Tare da fa kama hannunta yana janta da magana. Yana faɗin, "No Hajiya, ki yi haƙuri, ba abin da nake nufi ba. Ta ya ke za ki je gaida ta bayan ita ce ƙarama?" Daga haka ya fita tare da cewa, "Ina zuwa, bari na kira ta. Dan na tabbata bata san kin zo ba, da tun ɗazu ta zo." Hajiya kam taɓe baki ta tare da komawa kan kujera tare da cewa, "Wato dai wannan 'yar matsiyatar ita ke da cikin. Wallahi Hajiya, sai na ji duk murnar da nake yi na yaya zai sami bebi ta ɓace. Ni kana ban san me wannan yarinyar ta min ba da bana son ta ga baki ɗaya tun kafin ma yaya aure ta. Ni bana son ta. Allah sai nake ganin kamar ba abin da take, kamar ba wani fa ciki kawai na ƙarya ne. Kin ga fa yanda take da Anta Aisha, amma babu kunya ba tsoron Allah ta aure yaya. Yayan naki ne mara kunya, da yana da kunya ai da bai aure ta ba. No, ba abin da nake nufi ba kenan, kawai dai bata kyauta ba. Kuma ma yaya ai namiji ne, da abin da ya ado ne, amma ita fa ƙanwarta ce fa, kuma tana zaune da ita da gaskiya. Gaskiya Anta Aisha jaruma ce cap. In ni ce ko Allah ba zan yadda ba. Ni tausayin ta ma, tausayi ma take bani. Kin ga dan Allah ki mana shiru. Ai tun farko ni sai da na ce ban so aka kawo yarinyar nan gida ba, sai da na so hana zama. Ni fa tun farko gani na da yarinyar nan na ji bana son ta. Hakan ne yasa na hana zamanta tare da su, amma ba su ji ba, musamman ita Aisha. Ai ina sani. Shi yasa na ƙi sa baki, ta ji irin abin da ake ji nan an hana mutum yayi abu. Ba gashi nan da abin da ta saka mata ba. Ina ce nan Aisha har yaji ta yi saboda na hana ta riƙe yarinyar nan. To ai yanzu gashi nan ta zo ta aure mata miji, ta shiga taitayinta. Gaskiya kan ga baki ɗaya na lura ma fa yanzu ta zama shiru-shiru. Wannan kuma tsakanin su ne, ba zan saka baki a lamarin su ba. Tunda an ce ba ni da kirki, wai na sa su a gaba na hana su zaman lafiya. Wai har da cewa na tsani Aisha. Da dai sauransu. Yo Allah na tuba, ko na tsane ta ita ta ja a kanta tunda take. Shiru ta yi da maganar da ke bakinta. Bata fito ba sakamakon turo ƙofar. Shi ne a gaba sai kuma Husna a bayan shi. Tana sanye da hijabi mai hannu wanda ya kai mata har ƙasa, wanda ba ƙaramin kewaye mata ba. A hankali take takowa har ta shigo cikin falon, can ƙasan kafe ta zauna tare da gaida Hajiya, wanda ba abin da take sai mata kallon ƙwarilla. So take ta tabbatar cikin ne da aka ce tana da shi gaskiya ne, dan ita fa har yanzu abin bambara kwai take jin shi. Ba wai bata yi farin ciki da cikin ba ne da take ɗauke da shi ba ne, kawai dai ba ta son ta ne har zuciya. Hajiya ta nemi ki magana, cewar Aliyu da ya lura da kallon da Hajiya ke ma Husna ba tare da amsa gaisuwar ba. Sai da ta ɗan gyara murya tukunna ta ce, "Yauwa, sanninki. Ya jikin?" Daga haka ta juya ga Hamida da ke latsa waya kamar bata ga shigowarsu ba. Ba don kuma bata gani ba ne, ba ta son gaishe su ne. Wai ina Aisha ne? Ina ta shiga ban ganta ba? Ina ga kamar ta haura sama tun ɗazu da muka gama cin abinci, amma bari na je na duba ta. Daga haka ta tayi tare da hawa sama don kiran Aisha. Wasu na kuwa gabaki ɗaya sai ta ji ta a takure don ba abin da ta tsammata ba ne. Ta ɗauka yanda Aliyu ke ta rawar kai a kanta ita da bebin, to haka ma Hajiya.
Tunda ta san yadda take son ta ga ɗan Aliyu. Amma sai ta ga kamar ma ba ta yi farin ciki ba. Hakan ne ya sa ta takurewa wuri ɗaya tare da kallon ikon Allah. Don in bata manta ba, Hajiya fa ba ta son Aisha ko kaɗan. Amma ji yanzu ya tambaye ta take yi. Ba daɗewa sai ga Aisha da Hamida sun sauko tare. Sannan Hajiya, Hamida ta ce kina kira na, ta faɗa tare da zama a ƙasa. Eh, ‘yar nan za mu wuce gida. Har za ku koma? Da kun ɗan zauna. In ya so ko da daddare ne sai ya kai ku. A'a, gwara mu koma dan ina da baƙin da za su zo min anjima. Kin ga ai gwara su zo su same ni a gida. Eh, haka ne kam. To ki gaida gida. Daga haka ta tashi tare da haurawa sama. Hajiya kuwa juya kan Aliyu ta tare da miki nasiha kan yayi adalci tsakanin matayensa, kar ya ce don wannan Allah ya bata ciki sai ya ƙi yin adalci. Allah na ganin sa duk abin da ya kuma in bai yi adalci ba, gobe ranar alkiyama zai tashi da rabin jiki. Sosai ta yi mishi nasiha wanda kuma babu laifi jikin shi yayi sanyi. Ya kuma wata alƙawarin zai kamanta adalci. Suna haka sai ga Aisha ta sauko da leda a hannu tare da miƙa ma Hamida. Ga wannan, in kun je gida ki buɗe da kya buɗe. Daga haka ta ɗauki jakar Hajiya suka fita harabar gidan gabaki ɗayansu. Har mota suka raka su, sannan Aisha ta juya da nufin za ta koma. Tun daga Aliyu da Husna duk suna wurin, wanda ita kuma ba ma ta son ganin fuskar su. Amma Hajiya sai ta tsaye da ita ta hanyar cewa, tsaya. Kai Ali, ko za ka buɗe mana boot ɗin nan? Oke, ya ce. Daga haka ya buɗe tare da matsawa baya don bawa Hajiya dama. A hankali ta fara fitowa da kayan da ke cikin boot ɗin har ta cire gabaki ɗaya tare da raba shi biyu. Ta ce kowacce ta ɗauki kaso ɗaya. Haka kuwa aka yi, kowacce ta ɗauki ɗaya tare da mata godiya. Daga haka suka hau mota don tafiya. Aliyu ya so kai su da kanshi, amma sai Hajiya ta hana, ta ce yamma ta yi, ya zauna a gidansa, direba zai kai su. Daga haka suka yi sallama da su suka bar harabar gidan. Aisha ɗauke kayanta ta yi tare da wucewa ɓangarenta. Ko kallon inda suke bata yi ba. Domin ba ƙaramin haushinsu take ji ba, kuma jira take su mata magana ta juye musu kwandon bala'i. Sai aka yi sa'a ba wanda ya mata magana cikinsu sai ido da suka zuba mata. Har sai da suka ga shigarta tukunna suka kau da kai daga kallonta. Ko da ta shiga ɓangaren ta, tare da ɗaki ta wuce tare da ajiye kayan da ke hannunta. Ta sauka ƙasa tare da fara gyara ko ina, ta saka turaren wuta, ta wuce kicin ta hau wanke-wanke. Sai da ta gama ta yi mopping tare da kulle ƙofar falon ta haura sama. Tana haurawa ban ɗaki ta shiga ta yi wanka. Ta fito tare da ɗaukan kaya marasa nauyi ta saka, ta zauna kan kujera. Ta ɗan shafa mai tare da turare. Ya duma ta shimfiɗa ta tada kabbarar sallah. Ko da ta idar, zama ta a kan dardumar tana jan carbi. Sai da ta gama tukunna ta tashi ta zauna kan gado tare da buɗe kayan da Hajiya ta ba su. Kaya ne masu kyau da tsada, atamfofi ne da sarƙa, sai kuma kuɗi a cikin envelope. Sosai ta ji daɗin wannan kyautar ta Hajiya. Yaushe rabon da Hajiya ta bata kyauta? Kyauta haka da nufin kyauta tun tana amarya. Haka dai ta zumuɗi da zuzuta kayan da aka bata, har Ummi sai da ta kira ta faɗa mata abin da ya faru da canjawar Hajiya gare ta. Wanda ita ma sosai ta mamaki da kuma taya ta addu'a kan Allah ya daidaita tsakaninsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.